Albir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da kuka so kowane iri ne, fa inna Allaha bihi alim, Allah yana sanar da shi. Abin da ake nufi a nan shine, shi albir suna ne na duk wani aikin alkhairi, misali kamar ciyarwa, tufatarwa, duba mara lafiya, taimakon marayu ne da duk wani nau'in alkhairi. Ba za ka samu albir ba har sai ka ciyar da abin da kake so. Abin da ayar take magana a kansa kenan. Ba wai abu sai ya ɗauko hanyar lalacewa ba za ka bayar, duk abin da ka ciyar Ubangiji yana sane da shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Abu Talha ya ji wannan ayar ta sauka, sai duba cikin dukiyarsa menene komai tsada, sai ga wata gona ta fi komai tsada a cikin dukiyarsa. Sai ga wata gona wadda ake kira Bairuha, wata gona ce a Madina kusa da masallacin Annabi, tana da kayan marmari masu daɗi, ga ruwa mai daɗi a cikinta. Wani lokaci ma Annabi yana shiga ya amfani da ruwan cikinta. Sai ya ce wa Annabi duk cikin dukiyarsa ita ya fi so sama da komai. Sai ya ce wa Annabi, ga ta na baya an raba wanda ya dace. Kun ji imani na gaskiya. Sai Annabi ya ce masa, Allah ya maka albarka, madalla da wannan. Da mutanenmu ne na wannan zamanin, wa zai iya wannan ɗan kwaɗayin samun ladan? Sai Annabi ya ce da shi, kana da ƴan uwa dangi makusanta? Sai ya ce eh, ina da ƴan uwa dangi. Sai ya ce je ka raba musu wannan, ka samu lada biyu, ga na sadaka ga na zakka. Kun ga adalci irin na Annabi, bai karɓa ya riƙe ba, sai ya je ya rabar. Da mutanenmu ne na wannan zamanin, ya kuke ganin zai dawo da ita? Abin da kamar wuya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi amfani da abin da.